Yadda muka sani dai, abin da ya tara mu a nan ba komai ba ne face mene? Zikira na tunawa da abubuwan da ya faru na masa'ib tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salam zuwa wannan lokaci namu. To insha Allah zai zama cewa za mu shiga maudu'i insha Allah kai tsaye. Insha Allah kamar yanda yake, insha Allah maudu'in mu na yau da za a gabatar insha Allah, wanda Malam Abba Fantuwa zai gabatar mana, zai zama mahimmancin ƙin yanke ƙauna daga faraj da ƙarfafa gwiwa kan yiwuwar cimma nasara. To kamar yadda muka ce, insha Allah kasantuwar lokaci ya ja, gaskiya zai zama cewa za a shiga lubbul maudu ne kawai insha Allah. To za mu gabatar da Malam Abba Fantuwa insha Allah, falyatafaddal masbuqan bi salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اشرح لي صدري ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda mai gabatarwa ya bayani cewa shi wannan zama ɗin, kamar yadda aka saba, zai zama ci gaba ne game da zikira na masa'ib da sukan sami bayan Allah waɗanda suke tafiya akan tafarkin Allah Madaukakin Sarki tun daga lokacin Annabi Adamu alaihi salam har ya zuwa wannan ranar tamu ta yau, kuma har ya zuwa ranar hura ƙaho, ranar tashin duniya kenan. Saboda wannan hanya ce tsayayya, ba ranar da za ta tsaya har sai an kai wannan lokaci ɗin da duniyar ta ƙare gabaki ɗaya. To da farko zan fara da muƙaddima akan shi wannan maudu'i ɗin. Alal haƙiƙa tafiya irin wannan ta addini tana buƙatar ya zama akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata a sani. A duk lokacin da mutum ya zama zai yi tafiya, akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata a ce sun waffara, wato an samu waɗannan abubuwan guda huɗu kamin tafiya ta kankama. Abu na farko shine sanin inda mutum za shi. Mutum ya san ina za shi, saboda ba yadda za a yi mutum ya kama tafiya bai san inda za shi ba kuma ya ce yana so ya kai gurin. Yana buƙatar ya san inda za shi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ya san hanyar da zai bi ya je inda yake so ya je ɗin. Saboda daga lokacin da aka ce mutum yana so ya tafiya amma bai san hanya ba, to shi ma ba ranar da zai isa. Saboda sanin hanya zai taimake shi wajen ya kai inda yake so ya je ɗin. Abu na uku shine samar da abin hawa idan tafiyar na da nisa, domin sauƙaƙe masa tafiya ɗin ya kai inda yake so ya je. Yana buƙatar abin hawa, ko dai ya zama ƙila a lokutan da a ce ƙila yana buƙatar jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi. A wannan lokacin kuma a ce mota ko jirgi, ya danganta da nisan tafiya, ko mashin ko wani abu mai kama da haka. Sai abu na ƙarshe wanda shi ne guziri. Idan tafiya na da nisa, mutum yana buƙatar guziri, wanda wannan guziri ɗin shi ne ƙiwamus safar, da shi ne tafiyar za ta kankama. Saboda wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana buƙatan abinci, yana buƙatan abin sha. Saboda a halittar ɗan adam an halicce shi haka, yana buƙatar waɗannan abubuwa ɗin. To idan aka samu waɗannan abubuwan guda huɗu, to daga nan sai tafiya ta kankama. Sannan daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, akwai abubuwan da kowa yana buƙatar ya zama yana da nashi, yana buƙatar ya waffara nashi idan tafiyar ba ta mutum ɗaya ba ce ba. Waɗannan abubuwan su ne guziri da abin hawa.
Wannan yana buƙatar kowa ya zama yana da nashi in za a yi tafiya. Tunda misali in za a yi tafiya ta jam'i, mutane ne ƙila kowa gidansu daban. Wataƙila ya zama wancan abin da zai zo da shi a matsayin guziri ba shi ne wancan ya ɗauko ba, amma dai za a yi mahaɗa sai a haɗu domin yin wannan tafiya ɗin. To guziri yana buƙatar kowa ya nashi. Ina so a ban hankali sosai saboda shi wannan muƙaddimar da na ce tana da alaƙa da shi ainihin maudu'i ɗin wanda nake so in yi magana a kai, saboda zan ɗabbaƙa ta akan shi ainihin bayani. Har wala yau, daga cikin abin da mutum yake buƙata kowa ya zama ya waffara nashi shine abin tafiya ko abin hawa, mutum ya zama kowa yana da nashi. Idan kuma ya zamana cewa abu ne wanda za a iya musharaka a ciki, to ƙila kowa yana buƙatar ya ɗauko abin da zai kuɗin abin hawa. Sai zama yanzu kowa yana da abin da ya riƙo wanda wannan da shi zai biya kuɗin mota misali, sai zama an haɗu an yi tafiya. Akwai abubuwan da kuma ba lazim ba ne ya zamana cewa kowa ya mallaka. Wataƙila mutum ɗaya in ya zama ya mallaki wannan, to zai iya wadatarwa ga saura a cikin waɗannan guda biyu ɗin. Ba lazim ne kowa ya waffara su ba a tafiya ta jam'i. Menene wannan abun wanda yake zaman cewa ba dole ba ne kowa ya samar da shi? Shine sanin hanya. Idan za a yi tafiya, mutum ɗaya in ya san hanya za a iya a kai. Ba dole ba ne kowa ya san hanya. Mutum ɗaya in ya zama ya san hanya, to za a iya aje inda ake so a je. Haka kuma sanin inda ake so a je ɗin, hadafi. Shi ma mutum ɗaya in ya san hadafi ina ake so a je, to shi ma ya wadatar. Ana rasa samun tafiya ne idan ya zama babu wanda ya san hanya, kuma babu wanda ya san inda ma ake so a je. To tafiya ba za ta kankama ba. To saboda haka idan aka samu waɗannan gabaki ɗaya sai zama tafiya ta kankama, za a iya a tafi kuma a je inda ake so a je. Rashin samun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, ko in ce guda biyun farko da na yi magana wanda na ce kowa yana buƙatar ya waffara nashi, to tana iya yiwu ga ɗaiɗaiku ya zama cewa ƙila wanda bai da kuɗin mota ba lallai a tai da shi ba. Zai zama ƙila yanzu yana so ya je amma bai da kuɗin mota ko kuma bai da abin hawa. Sai ya zama shi kenan, sai dai ƙila a tai a bar shi. Haka kuma guziri, shi ma in mutum bai da guziri, to yiwu ƙila ya zama shi kenan kowa na tafiya, ko da an fara tafiya da shi, to lallai ba lallai ya kai ba in tafiyar mai nisa ce. To muna magana akan shi wannan al'amari na tafiya ta addini, wacce ta ƙunshi abubuwa da yawa. Asalin maudu'in, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, shine zaburantarwa dangane da wato rashin yanke ƙauna, al-ya'as min rauhillah, wato rashin yanke ƙauna daga taimakon Allah Maɗaukakin Sarki domin kaiwa zuwa ga manufa inda ake so a je. Wannan ya'as ɗin, kamar yadda na buga misali daga misalin da na buga, yana samuwa ne shi ma a tafiya addini sakamakon rashin ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan da na yi magana. Mu ɗauka tafiya addini kamar tafiya ce za a yi wata rihla. To da zarar mutum ya samu naƙasu a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu da na ambata a tafiya addini, to zai iya samun ya'as. Ƙila addini ake yi da shi, amma bai san hadafi ba, bai san haƙiƙanin hadafin yin addinin ba. Ƙila dai kawai ya ga ana yi ne, shi ma ya zo ya jona ana yi, shi ana ta tafiya, bai san ina za a ba. To ana iya kai wani guri ya ga wani abu sai ce, "Ka ina, wannan ya fi ƙarfi na." Dama bai san ina za a je ba. Haka kuma sanin hanya shi ma. Kila ya zama ana tafiya ta addini ne, ya zama wani shi bai san Wa'inne hanyoyi ake bi a samu tabbata ba a cikin tafiya. Bai san hanyoyin da ake bi ba. Kawai shi dai yanzu ana addini da shi. To rashin sanin waɗannan hanyoyin da za a samu tabbata za ta iya sa a kai gaɓar da mutum ya ji to shi fa yanzu an ƙure shi, ba zai iya tafiya da shi ba. Haka kuma akwai guzurin da tafiya addini take buƙata ita ma. Rashin samar da wannan guzuri ɗin shi ma zai iya sanyawa mutum ya siƙe kan hanya. Ya zama na cewa an kai matakin da yanzu shi ya yanke ƙauna ko kuma ya sami ya'as, saboda ba shi da guzurin da zai ishe shi a kai inda za a je ɗin. Haka kuma rashin samar da abin tafiya ɗin. Muka ƙaddara tafiya a matsayin tafiya ce wacce ake rihila, ƙafila, kamar da kowa yana da abin hawan shi. To idan baka da abin hawa ko abin hawan ka ya samu matsala, to ana iya kan hanya ƙila a tai a bakka. To idan muka zo muka kalli tafiya addini, waɗannan wa'inne abubuwa da ke shakkala waɗannan abubuwan da muka faɗi guda huɗu: menene hadafi, menene hanya ta zuwa isa zuwa ga hadafi, sannan kuma menene guzuri wanda shi mutum yake buƙata don kaiwa zuwa ga hadafi, sannan kuma har wala yau menene abin hawan da mutum yake buƙata a wannan tafiya ɗin wanda da shi ne zai iya kaiwa zuwa ga hadafi. Tafiya addini hadafinta wannan zan iya cewa ga dukkan mai yin addini ɗin zai zama mai wadiha. Tafiya addini hadafinta shine samun yarda Allah. Ko? Ana neman yarda Allah ne a tafiya addini. Saboda haka kana buƙatar ka san Allah Maɗaukakin sarki, sai ka san cewa yanzu hadafin tafiya addini neman yardarsa ne. Neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. To kun ga kenan a nan wajen idan mutum ya zama cewa bai san Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki, ƙila dai kawai yana ji ana Allah, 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 amma bai san Allah ba, bai da wata ma'arifa game da Allah Maɗaukakin sarki. A nan gurin mutum yana buƙatar ilimi. Yana buƙatar ilimi. Ba dole in na ce mutum yana buƙatar ilimi, ba dole sai ya je makaranta ya zauna ya yi karatu zai san Allah ba. Yana buƙatar ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda uku da ya zo cewa mutum ya lizimci ya zama ɗaya daga cikinsu, ɗayan mutane guda huɗu, kai ya zama na huɗu sai ya halaka, ɗayan mutane huɗu kai ya zama na biyar sai ya halaka. Ko dai malami, ko almajiri mai zuwa yana karatu, ko mustami'i, ko muhibbul ulama, sai na ƙarshe shine halakakke. To mutum yana buƙatar ya zama ko da ɗaya daga cikin ukun nan ne. Ko da baka zama malami wanda ka san Allah ba, ba kuma ka zama ɗalibi ba, kana yin karatu za ka san Allah Maɗaukakin sarki, aƙalla ka zama mustami'i. Zama mustami'i kana saurara daga malamai zai iya wadatar kai ka fahimci wani abu game da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda yanzu malaman da suka sani ne suke faɗi kake ji. To in ka san Allah Maɗaukakin sarki sai ka ce yanzu yadda Allah ake nema. Kaga ƙila za ka iya gane to yanzu me hadafi ko? To yanzu mutum ya san hadafi, ana neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine hadafi a tafiyar addini. To menene zai zama hanya ta isa zuwa ga wannan hadafi ɗin? Kamar yadda muka yi bayani a muƙaddima. Menene hanya ta isa zuwa ga wannan hadafi ɗin? Hanya ta isa zuwa ga wannan hadafi ɗin ita ce lizimtar ɗa'an Allah Maɗaukakin sarki, kuma ɗa'a ingantacciya wacce shi Allah Maɗaukakin sarki ɗin ita yake so, ba wacce shi mutum a kankin kanshi yake ya gani ba ko yake so ya yi. A ɗa'a ingantacciya wacce Allah Maɗaukakin sarki yake so. Kila aka ce ɗa'a mutum ya ga abu mai sauƙi ne ko? To amma aka ce ingantacciya ba irin wacce Allah ɗin yake so, abu ne mai sauƙi. Kun ga yana buƙatar aiki da ikhlasi ko? Ya zama kana yin da'a ne amma saboda Allah ɗin da ikhlasi. Haka ne? To.
Kun ga wannan abu ne wanda yake yana buƙata a yi masa shiri, ya zama cewa za ka yi aiki, za ka yi ɗa'a zuwa ga Allah. Na farko kana buƙatar ka sanya za ka yi ɗa'a ɗin ko shi ma yana buƙatar ilimi. Ka sanya za ka yi ɗa'a ɗin, sannan kuma ka san mai ikhlasi, ya ake yin abu don saboda Allah. In ka samu wannan, ko ce aka samu wannan, to an samu wato sanin hanya kenan. Yanzu an san ɗa'a za a yi wa Allah ɗa'a da ikhlasi sai kai zuwa ga hadafi. To sai a menene na'am dangane da wannan abin da ya shafi hanya ɗin, zan ƙara da wani abu. Kusan ɗabi'a wanda zai kai ka zuwa ga hadafi. Saboda in aka ce mujarradin mutum yadda akwai Allah madaukakin sarki ya yi imani, Iblis ma ai ya yadda akwai Allah ko? Ko bai yadda akwai Allah ba? Ya yadda akwai Allah idan har ya bauta mai tsawon lokaci, amma kuma wannan bai hana shi ya kauce ba. Saboda haka ba da irin wannan ma'ana ne ake yi ba. Imani wanda yake yana gasgata, wato wanda yake tasiri a maganar azancen mutum da aikinsa, irin wannan imani da ake buƙata. Irin wannan imani din shi ne guzurin mutum, ya zama cewa yana tasiri a zancen mutum da aikinsa. Irin wannan imanin ake buƙata. Kuma shi ma ɗin mataki-mataki ne. Gwargwadon inda imanin mutum ya kai, gwargwadon abin da zai iya yi. Shi yasa aka ga wani ya je ya iya yin wani abu, mumini ne, amma wani in ya zo wannan gurin sai ya kasa, saboda imanin shi bai kai wannan abu ba. Imanin ma mataki-mataki ne, amma kuma duka muminai ne. Saboda haka mutum yana buƙatar ko da yaushe yana ƙara ma kanshi, ya sa a kira shi guziri, saboda shi guziri ai ana ƙara yawan shi ne ko? Kana ƙoƙarin ka samar da guziri wanda zai ishe ka a tafiya. Akwai wannan aya da take cewa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Al-kalim a lugha, kamar yadda na san da yawa an sani, jam'i ne na kalima. Ba zan yi tafsiri ba saboda lokaci, amma dai a taƙaice shi wannan kalmar ɗayyib yana koma zuwa ga itikadi ingantacce, wanda in za a yi talhihinsa sai ya ce wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ɗin nan da mutum ce ya faɗi ta a baki ya gasgara ta, shine hakikanin imani. Zaka ce wal amalu salihu yarfa'u, aiki nagari yana ɗaga shi. Wato akwai mulazama tsakanin imani da aiki nagari. Imani nagari yana ƙara ɗaga imanin mutum, saboda yana ɗaga aiki nagari yana ƙara ɗaga imanin mutum. Saboda haka in mutum yana so riƙa ƙara ma kanshi guzuri a tafiya, to riƙa yawaita aikin alkhairi da kuma aiki ingantacce, ɗa'a ta Allah ingantacciya tana ƙara ɗaga imanin mutum. Kada kuma ya zama na cewa mutum yana kwan gaba kan baya, wanda zan iya cewa a irin waɗannan lokutan shine abin da muka samu jarabta da shi, jarabtuwa da shi. Muna aiki a nan wajen, muna kuma zuwa muna rushe shi a nan wajen. Za mu yi aiki nan ingantacce, kuma zan yi wani aikin nan kuma wanda zai ɓata aikin. Abin da muke fuskanta kenan a wani irin wannan zamani ɗin. Mutum ya tashi, misali mutum ya tashi ya yi sallah haɗa nafilfili cikin khushu'i da sauransu, amma kuma ƙila yana ɗaukar waya, sai ya ɗan ga wani abu wanda bai kamata a kalla ba, ya ɗan zura ido yana kallo misali. Kun ga kwan gaba kan gaba kenan. Ko kuma misali an taru ana tattaunawa, wanda abu mai sauƙi mai matuƙar haɗari ko mai sauƙin yi a wannan lokacin, giba tana da matuƙar haɗari wajen cinye aikin mutum da imaninsa. Wanda yadda za a zo a fassara ma'anar giba a haƙiƙaninta, to maganar gaskiya a tafiya addini mutum zai raina kanshi. Saboda yanzu a wannan lokacin da muke a wannan zamani muna sa'a, saboda ta da giba tana da wani haɗari, ba wai mai yin ta kawai ba ne ke da laifi, mai jin ta ma laifi gare shi.
Ba mai yi ba kawai, mai jin ta ma laifi gare shi. To kuma mina sa'a, in dai ba mutane ne wanda haka da yanzu wannan mutanen wasu, mu ce wasu ahalin lahi ba ne, waliyai aka tara. Sanda giban nan take ɗan ratsawa ba kowa ma ke iltifati ba. Saboda daga ɗan hirar mutum ne sai kaga an ɗan koma ana gibar shi ba tare da an lura ba. Da kuma akwai ruwaya da ta zo take cewa ita wannan giba ɗin tana cinye aiki. Na san da yawa a san ruwaya. Tana cinye aikin mutum kamar yadda wuta take cin karmami. Karmami. Lallai wannan abu yana ɗaya daga cikin babban haɗarin da muke fuskanta a wannan lokaci. Giba, ko musamman giban malamai. Giba ta malamai tana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam. Malami kowane iri ne aka ce wannan malami ne. Na'am, akwai istisna'in da aka yi a giba. Shine aka ce gibatul mazlum ala zalim. Shi wannan an yi istisna'in shi idan mutum ya zalunce ka, to wannan in ka faɗi a iya mai ƙidarin zaluncin da aka yi maka, to shi wannan mustasna ne. Guri biyu ne aka ambata wanda aka ce wannan ne, amma shi ma sun samu ne mutum ya kau da kai, amma shi ba laifi ba ne. Amma mutumin da ba wani abu da ya yi maka, ba ka da wani abu da ya yi maka, to yana da haɗari, musamman malami kamar yadda na ce, yana da haɗari ka shiga fagen gibar shi, saboda tana da matuƙar tasiri wajen cinye aikin mutum. To kuma kamar yadda na ce, a wannan zamanin mun zama mun jarabtu da wannan. Mun jarabtu da wannan. To mu koma kan maganar mu, muna magana kan abubuwan da suke suna iya zama su ne asbabul ya'as, dalilan da ke kawo yanke ƙauna da sauransu, kafin mu je kan shajja'awa ɗin. Kun ga idan ya zama na cewa aiki na gari shi ke ɗaga imani, shi kuma imani guziri ne a tafiya. Kun ga kenan yanzu ire-iren waɗannan abubuwan da suke kawar da imanin mutum suna kauda mutum guziri, wanda suna iya zama awamilin ya'as a tafiyar mutum. Haka ne? To wannan kenan. Sai abu na ƙarshe shine abin da muka ce rahila, abin da mutum ke buƙata a matsayin abin hawa wanda zai hau ya tafiya. A irin wannan tafiya ɗin ta addini shi ma har wa abubuwan da suke jassada rahila, abin da mutum yake buƙata a wajen tafiya, su ne at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki. At-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki shine zai iya zama abin hawanka da shi za ka hau kai tafiya addini. Ko da ɗai kakka taɓa ji cewa dabara ka ko yinka ko sa'ayinka shi zai sa ka kai. Wanda shi ma wannan zai iya cewa kurakuran mutane yana iya bayyana irin wannan abu. Mutum yana yin aiki ya riƙa jin ai shi aikin shi zai kai shi, aikin da yake shi ne zai kai shi inda yake so. Wa ba ka tabbacin cewa aikin da kake yin ma irin wanda Allah yake so ne? Kana da tabbaci? Ba kowane mai aiki ba ne aikin shi zama irin wanda Allah ke so. Ga wannan ayar take cewa afa unabbiukum bil akhsarina a'mala, waɗanda suka fi kowa asara aikin su. Alladhina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, sa'ayinsu yayi sun kauce hanya, wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su suna tsammanin daidai suke, alhalin sun yi inhirafi, nutsawa suke ta yi suna shiga daji, amma suna ganin kan hanya suke. To mutum yana buƙatar tawakkali, Ya riƙa jin cewa shi ba shi ke yi ba, Allah maɗaukakin shi sarki zai yi. Kuma dukkan mutanen da suka yi wani abu suka kai labari, wannan shi ne sirrin dogaro ga Allah maɗaukakin sarki. Sai kuma asabar, haƙuri. Asabar, haƙuri. Saboda ɗabi'ar tafiya ta ƙunshi mashakka da wahala, ba cikin sauƙi yake yin ta ba. Kuma shi wannan haƙuri ɗin yana da abubuwa ɓangarori guda uku. Haƙuri nau'o'i guda uku ne, kuma duk mutum yana buƙatar su a tafiyarsa. Akwai asabar ala ɗa'atillah, haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a. Misali yanzu dare ya yi ya tsala, ka gaji, ka sha wahala, kuma aka ce ka tashi kai sallar magariba da isha'i, sai ka yi haƙuri za ka yi wannan sallah ɗin. Asabar, kana buƙatar asabar ka tashi ka yi ta. Da asuba bacci yana lokacin da bacci yake kai ganiya, sai a ce lokacin ake so. Duk jarabawa ce, Allah yana jarabta mu ne. Shi yasa wanda kuka ga suka kai labari suna kiyaye waɗannan abubuwan, suna haƙuri wajen yi ma Allah ɗa'a, shi yasa suka kai labari. Da asuba lokacin da bacci ke gane shi, za ka ce ka tashi kai sallah, ka tashi kai sallah. Sai da haƙuri. Shi sa in mutum ya gaza a irin wannan lokacin, sai ya ji ana ta yin sallah yana nan yana bacci. Kuma kila ma in ya tashi bai yi sallah ba, ba wani damuwa zai ba, kawai dai tashi kara ya shi gaba, shi ya daɗe yin sallah. Ai lokacin yana da muhimmanci, tunda har aka faɗi maka lokaci aka ce kai sallah a wannan lokacin, yana da muhimmanci shi a wannan lokacin, tunda jarabawa ce. In wani rank ake ba da, kai baka samu ba. To akwai asabar ala da'atillah, asabar ala tarki ma'asiyatillah, haƙuri a wajen barin saban Allah. Shi ma abu ne ba mai sauƙi ba. Kamar misalin da nake ba da ɗazu na giba da sauransu, taro ne ake ana ta kowa yana faɗin albarkacin bakin shi, kai kuma kana jin daɗi ka ji ana hira. Misali nake ba da, mutum yana so ya ji ana hira, ana ta faɗin abubuwa, bai iya zama shi kaɗai, kila ya lizumci wani abun daban, sai ce kai dai bari in dai shiga. Sai ka yi haƙuri ne za ka iya kame kanka daga irin waɗancan mutanen da ke giba, ka je ka shagaltu da wani abu wanda zai amfani ka. Sai ka yi haƙuri. A ce yanzu ga mutane sun taru suna ta tattaunawa, kana so amma sai ka haƙura saboda kar ka je a yi giba da kai ko a yi ƙarya ma ƙila, sai ka ce bari in kame kada in shiga wannan. Misali ga masu shan giya, giya daɗi gare ta ga masu shan ta, ko kila tana musu daɗi, za ka ce kakka sha giya. To in mutum mumini ne sai kau da kai, ko da yana so ya haƙura. Duk wani ƙaidi da aka ce maka nan haramun ne, an ce kakkai kaza, kada ka kalli abin da aka haramta, kakka ji abin da aka haramta. Za an sa maka ƙa'idoji ga su nan daban-daban wanda da ana so ka kame. To sai ka yi haƙuri. To sai babban haƙurin wanda ƙila waɗannan mutum zai iya tsallake su, to amma wancan shine babban asabru alal musiba, wanda shi shine imanin mutum nan yake jassaduwa a nan gurin. Asabru alal musiba, haƙuri a lokacin musiba. Mutum yana cikin rashin lafiya, an jarabce shi da rashin lafiya, zai haƙuri ko zai taraki ne? Ni wallahi ciki da ai ni kaza kaza kaza, ai wallahi an mun kaza. Haƙuri. Ko a'a, yanzu kila kana ganin wasu an azurta su da wadata suna ta fantama, kai kuma an jarabce ka da rashi, babu abubuwa. Ana jarabta haƙurinka ne a ga za ka yi haƙuri. Idan kai ta ƙorafi, ni wallahi wane kaza, wane an mai kaza, wane ni ba a yi min kaza ba. To a irin wannan sai zama ka rasa wannan haƙuri ɗin da ake buƙata.
To waɗannan abubuwan, ko kuma misali kila a jarabce ka rasa mahaifiya ko ka rasa mahaifi, ko kowane irin janibi na rayuwa ana iya jarabtar ka da shi, ko a jarabce ka da uku, kaga kowa yana da ɗa, yana zuwa, yaro yana zuwa yana baba oyoyo kaza kaza, kai kuma ga kanan shekara ka kaza da aure amma ba ɗa, kullum sai dai ka kallon na makwabta. Jarabawa ce, musiba kenan. Ana jarabta ka a ga za ka yi haƙuri, Asabar Allah musiba. To wannan haƙuri ɗin da dukkan waɗannan ɓangarori ko waɗannan nau'o'i ɗin na haƙuri, mutum yana buƙatar su a tafiyar shi ta addini. Na'am, kamar yadda na ce imani mataki-mataki ne, to gwargwadon imanin ka gwargwadon abin da za ka iya yi. Kowa imanin shi ke shakkala mai me zai iya yi, amma dai ana cikin da'ira ta mu'mini, saboda haka kowa zai ta sa'ayi ne. In ka wadatu takaitu ta kaɗan, to ba lallai ka kai labari ba. Kullum ka riƙa kallon waye gabanka, ka ai wani ya ce rige-rige, za ka ce sari'u ila magfiratin min rabbikum. Rige-rige ake yi, ka ai wani yana yin sallar dare, ni ban, ya kamata in fara koya ma kaina ina yi. Wani yana yi kullum cikin karatun Qur'ani yake, ni kuma gani nan. Ire-iren waɗannan abubuwan mutum yana buƙatar su. To idan mutum ya tattara waɗannan abubuwan guda huɗu, yanzu ya san hanya, ya san hadafinsa, ya san hanyarsa, yana da guzuri, yana da abin hawa, to yanzu sai tafiya. Tafiya ta kan kama. So kamar yadda na ce, tafiyan nan akwai abu cikin wannan huɗu, akwai waɗanda ba lazim ba ne kowa yana da su. Yanzu wanda bai da misali, yanzu wanda bai san hanya ba ko kuma bai san hadafi ba, shi kenan yanzu ba za a tafiya da shi ba. A'a. Akwai halli, an ba da halli. Samu wani wanda ka tamu tabbacin cewa ya san hanya, makale mai, duk inda ya kana nan, duk inda ya kana nan. Wayannan abubuwan da na ambata gabaki ɗayan mu na san ba wanda ya mallake su duka huɗu. A ce shi bishakalin kamil ya mallake huɗun nan. Saboda sanin Allah, hakikanin sanin Allah, aka ce sanin Allah, mu ba mu san Allah ba, idan muna dai karanta, amma akwai wanda suka san Allah. Haka sanin hanyar ma, kila aka ce mu riƙa yin sallah, muka zo muna yin sallah, mu san tasirin da sallah ke, mu dai muna yi ne saboda an ce mu, amma akwai wanda suka san tasirin sallah. Ko ba haka ba ne ba? Tun makale musu su ta nuna mana, suna tahiya muna yi, suna tahiya muna yi. A sanin hadafi da sanin hanya ba kowa ne yake buƙatar sai ya sani ba. Ba ana ba ku ba sai kowa ya sani ba ne za a tafi da shi. To amma guzuri da abin da mutum yake buƙata na kiwamu safar ɗan abin hawan shi, to wannan kowa yana buƙatar ya fara maka shi sai a tafi da shi. To har wala yau akwai kuma abin da ke ƙara ma tafiya ƙarfi. Idan aka ce tafiya ce doguwa, kila idan mutum shi ɗaya ya kama ta hanya yana ta tafiya yana tafiya, ba kama a ce kila su biyu ba ne ko? Saboda ko ba kowa kila a riƙa hira ana tattaunawa, za a riƙa ɗebe ma juna kewa sadda za a yi nisa, ai dan hiran nan da dan tattaunawa da ake zai riƙa rage raɗaɗin tafiya. Haka ne? Haka ne? To ba kamar kuma a ce ɗa'ifa ce ga ta nan tawaga da yawa za a tafi. Aka ce tawaga ce da yawa, mutane da yawa ga su nan suke tafiya. Haɗuwar mutane da yawa tana da tasiri a tafiya, musamman irin tafiyar da. Me tasirin ta? Yau inda kaɗewar ɗari zai zo, ɗan fashi. Da ya ga mutum ɗaya yana tafiya, da ya ga tawaga, wanne fi mai sauƙin ya hara? Ya ga taron mutane ko? Ai, ya ga mutum ɗaya. Amma ya ga taron mutane ba, zai yi shakkar harasu ko? To kamar haka ne. Duka waɗannan abubuwan da nake faɗi akwai inda nake so in kai. Ita wannan waɗannan abubuwan da na ambata bayan wafara su, to sai kuma abin da ake buƙata wanda shine istiqama, ka tsaya kyam A ta tafiya, a ta yi da kai bayan kawo fara waɗannan, a ta yi, ka tsaya kyam, duk abubuwan da za su bujuro kan hanyar kana nan a ta yi da kai ba ja da baya, shine ake buƙata. Bayan kawo fara waɗannan, an samu waɗannan abubuwa ɗin. To anan ne akwai wata aya take ce mana: innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yanzu bayan mutum ya kama hanya, ya an samu waɗannan abubuwan gabaki ɗaya an kama hanya, to abin da ake so a yi ta istimrari. Duk wata wahalar tafiya, duk wani abu da ake fuskanta a tafiya, duk mutum ya jure a ta yi. Shi ne ma'anar istiƙama. Yanzu hanya an kama ta, tafiya kawai ake, ba a kauce ba, ba kuma a fasa ba, tafiya ake ta yi, an tsaya kyam ana yi. Kamar yadda nace, tsayuwa kyam ɗin yana buƙatar waɗancan abubuwan da na ambata. To sai bishara ta riƙa zuwa kan hanya. Kamar yadda matafi akwai afuwan da irin misalin zan bada, aya guda irin misalin da zan bada. Idan wannan misali na ce na riƙa da shafin misali, akwai wani ɗan jam da ake yi na tafiya haka, akwai wani abu da ake ce ma bonus ko? Me ma'anar bonus ɗin nan? Kila yana ƙara maka, yana ƙara ma ɗan abu, kila ya ce yanzu ga wata alama nan an sa, an ce yanzu wannan ya ce alaman ran abun ko? Da ya ɗan sha bonus sai ta ƙara mai yawa, da ya kusa ƙara ya ta ƙara mai yawa, ya ɗan ƙara shan bonus sai ta ƙara mai yawa. To da haka, to irin wannan abin a tafiyan waɗanda suka dake suna ta yi, akwai bushara da suke samu daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cewa za fa ku kai, ku dai jure, ku yi ta yi, ku jure. Ba lallai bane kowa ya iya gane akwai irin wannan bishara, amma su waɗanda suka san hanyar, kamar yadda na ce, mu dai makale muke muna bi, amma kawai suka to ana musu bishara. Shi yasa za ka ga in suka sa kai, ko kai za ka ce yanzu kai ni fa na gaji, sai dai kai ka tsaya, amma su sun sa kai sun tafi kenan, ba kuma za su jira ka ba. In ka ji za ka yi da kai. An gane? To daga ƙarshe, tunda an bani alamar cewa lokaci ya yi ya kusa, daga ƙarshe abin da nake so in ce a nan wajen shi ne wanda da shi zan yi hatama, zan ƙarƙare. Mu tsaya mu duba da kyau daga jagororinmu waɗanda muke kallo, wanda su ne madubinmu a tafiyar addini. Mu ga suya suke da suke tafiyar da al'amuran rayuwarsu, ya tarihin rayuwarsu yake. Daga nan ne za mu gane haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Daga lokacin da muka mu fara da ubangidanmu, jagoran tafiyarmu, Samahatu Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Daga lokacin da ya fara da'awa, duk da lokacin da ya fara da'awa ni kaina ma ban san inda nake ba, amma dai mun zo mun riska ana faɗi, mun ji an ce kunne ya girmi kaka ko? Daga lokacin da ya fara da'awa, na san muna jin tarihi irin abubuwa da ya fuskanta da irin challenges da irin yadda aka ta sa abin al'amarin da'awa gaba. Tun da ya fara, hadafin kenan, guri ake a an kake an ga bayan shi, sai an ga bayan da'awar, amma shi bai fasa ba, bai fasa ba kuma bai canza ba. A yi yunƙurin kisa, a yi kamu, a zo a ce za a yi, za a yi kaza, za a yi kaza, masu zagi su yi zagi, masu zuwa su ce za su ƙure shi a ilimi su yi, masu surutu su yi. Wataƙila ni iri na in na zo na ɗan yi magana, wani ya ɗan yi wani abin da ya ce ka wani kaza, ɗan kushe abin da na yi, ƙila na dingi damuwa kenan.
To amma sai da hafizahullah ba irin zagin da bai sha ba, ba irin izgilin da ba a yi masa ba tun lokacin da ya fara da hawan nan. Akwai lokacin da na tsaya na kalli tafiyar sai da hafizahullah lokacin da na fara karatu. Na ga da na karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, marahil na da'awan manzon Allah, na ga kwabo da kwabo irin su malam yake ɗabbaƙawa a tafiyar da'awar shi. Kuma ire-iren ibtila'at ɗin da ake samu haka ga ire-iren su ne suke fuskantar sai da hafizahullah. Sannan ya shiga yanayoyi da yawa waɗanda irin waɗanda aka jefa wasu a'imma ɗin a ciki, tun daga yanayi na shiga kurkuku, yanayi na tun da shiga kurkuku yana zama shiga tsakanin shi da mabiyan shi, ya zama ba ittisali da sauransu wasu lokutan. Tun daga irin wannan yanayi na yunƙurin shahadantarwa, yanayi abubuwa daban-daban ga su nan da sai da hafizahullah ya fuskanta. Amma ko da ba taɓa ganin alamun canji a cikin lamarinsa. Haka ne? Me ya kawo wannan? Waɗannan abubuwan su irinsu su ne suka kammala waɗannan abubuwan da nake magana. Sun san hadafi, sun san ina za a je, sun san hanyar da ake bi a je, sannan suna da guzuri isasshe wanda zai ishe su, sannan kuma sun mallaki abin hawan tafiya. Saboda haka in kana so kai ma tafiya ka ta riƙa abin nan, su za ka riƙa kallo, su ne za su zama abin koyi. In aka zo wajen ibada, malam gangaren ne, mu kwatanta kanmu, ya ibadan mu ya za ka ga wasu abubuwan ma wajiban ma ba tsayuwa muke da su ba, ballantana wai sai ka ji an ce wannan abu mustahabi ne, ka ce ha mustahabi ne. Mustahabi shi wannan ba ittifaki da shi yake ba, kawai wajibi aka sa gaba. An ce wannan abu makaruhi ne, ce makaruhi la ba asabi, shi za a iya yi. Amma haramun ne dai ake ta ƙoƙari. To yanzu watakila haramun ɗin ma dai ita ma ba kowace ake kiyayewa ba. To su sun kiyaye, mu ko mu ga muna muna ta abin nan. Tahiyar anya za mu iya tahiyar da suke? Eh? To kun ga kenan idan muna so ya zamana cewa mun samu ƙwarin gwiwa a tafiya addini, dole sai mun dawo mun riƙa kallon rayuwarsu, muna ƙoƙarin yin koyi koyi na gaske. Saboda wannan shine zai riƙa raya mana ruhin dakewa da tabbata. Kamar yadda su ɗin ba su taɓa tunanin sauyawa ba, su taɓa tunanin kau da canza hanya ba, saboda duk suna da waɗannan abubuwan. To mu ma mu koyi da su, mu riƙa ƙoƙarin aƙalla in su suna kiyaye musahabbai, suna barin makaruhi, ko da ko a taƙawa sugura ɗin ma kai kaga kana kiyayewa tukunna. Wacce suka kiyata taƙawa a sugura shine mutum ya zama yana barin haram yana aikata wajibai. Kai ka riƙa kallon kana kiyaye waɗannan ma, ko da a wannan marhala mutum ya ga yana kaiwa. Na san dai yanzu kila ni dai ina kallon kan ce kai akwai gyara, ban san saura ba. To in dai muna so ya zama na cewa ruhin tabbata ya rayu a zukatanmu, to ga inda gyara yake nan. Mu ne za mu fara gyara kawukanmu. Mu za mu gyara kawukanmu, sai mu ga hanyoyi sun buɗe. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ga tarihin annabawa nan da waliyan Allah da sauran. Zan ƙare da wata kalma guda ɗaya wacce na san za ta kila an saba jinta dangane da Imamul Khomeini da sallahu nafsahu zakiya. Lokacin da ya je Faransa, sadda zai dawo Iran, ya hau jirgi.
Kila kuna jin labarin irin ƙarfin Sha a wannan lokacin, wannan sarkin na wannan lokacin, wanda shi ne wakilin Amerika da Isra'ila, shi ne fi kowane president ko wakilinsa ƙarfi a wannan yankin, a Iran yake. Kuma suna shirye da su yi komai akan Imam. Amma lokacin da Imam ya hau jirgi, ku za ku nazari akan wannan abu, ku gane cewa su waɗannan bayan Allah lallai suna daban ne. Yana tunkarar Iran inda shirye ake ai komai akan shi. Amma sanda aka je aka duba, aka ga Imam ma bacci yake yi, hankalin shi kwance, yana gyangyaɗi a shi. Ya kawo wannan tsabar siƙa da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tawakkali. Yanzu an yi daku, shi kawai ake so a ga bayan shi, jira ake ya dara a ga bayan shi. Amma sai da aka je aka same shi, aka shi da yana ɗan ƙailula shi ma, hankali kwance. Wannan yana shakkala mana irin tsabar siƙa da kuma tabbaci da kuma tsayuwa ta waɗannan bayan Allah ɗin. So saboda haka waɗannan abubuwan su ne za mu yi koyi da su sosai, sai mu samu ruhin tabbata. Amma matsawar muka tsayu da su, to shi wa Allah baya saba alƙawari. Shi Allah ya aje ƙa'ida ba ta canzawa. Saboda haka muka ga kalal, da zarar an ga kalal daga mu ne, waɗannan abubuwan za mu canza. Mu'amalar mu da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma mu'amalar mu da sauran mutane. Kila ba za a ji ana giba wani da kai ba, ba za ka faɗi magana kai ƙarya ba, ba za a baka amana ka ci ba. Waɗannan akhlaq ɗin da waɗannan ahkam ɗin wanda yanzu ɗalibai ne duk su muke karantawa. To zan muna karantawa muna raja akan mu ne, muna ga ya za mu gyara. Mu sai mu kan mu ruwa.